Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 12. Asubar fari ya tattara komai nasa yi wa gidan kallon ƙarshe, ya ɗau hanya ba tare da tunanin zai sake wayoyewa ba har abada. Ranar da ta kasance ranar da za a ɗaura auren, a ranar yi ban kwana da kowa nasa da dukkan memory ɗinsa da ya yi tare da su. Ƙarfe 11 kamar yadda aka tsara, dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Amal Adam Shagari da Faruk Kabir Shagari a daidai lokacin yana kwance a ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Ya rasa inda zai sa kansa ya ji daɗi. Ya san daga lokacin da daɗi zai gane yayi nisa, duk da ya san zai faɗa sosai, zai kuma yi fushi da shi mai tsanani, amma ba zai iya ba, ba zai iya zama ba. Zai ba abin da zuciyarsa ta riga da ta saka masa, ko da hakan na nufin zare shi daga cikin ahalinsa ne. Kuka take sosai ta kuɗin ne kanta cikin katon bargo, tana jin lokacin da aka sanar da ɗaurin auren, amma ba ta da katabus. Tana ji suka shigo baki ɗayansu, kowa na ƙoƙarin tsokanar ta. Da sauri duk suka yi kanta gani da jikinta ke faman rawa, suka shiga tambayar abin da yake damunta. Kayan jikinta ne tun jiya, idanunta sun kumbura sosai alamun kwana ta bata rantsa ba. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta fita ta kira mama, a tare suka dawo ɗakin. Ta ɗago ta tana kara ta a jikinta. Baki da lafiya ne dama Amal? Kasa magana ta sai wani iri take kamar za ta shiɗe. Riko ta sosai mama ta suka fita daga ɗakin. Ɗakin da ta kai ta babu kowa a ciki. Ta kwantar da ita tana ƙoƙarin kiran ko Jafar ne tunda ta san daɗi na cikin jama'a. Bai ɗaga ba shi ɗin ma alamun shi ma ya shiga bizi. Jawo mata ƙofar ta dawo falo daidai lokacin da Uncle Buhari ya shigo yana gyara zaman babbar rigarsa. Ina Amal? Ya tambaya bayan ya amsa gaisuwar matan da ke falon. Tana ɗaki na bata jin daɗi ne. Oke, ina son ganin ta. Lafiya dai ko? Eh, kalau magana zami. Ganin da mutane wajen ya sa ta ce ya biyo ta ɗakin nata. Suna shiga ya matsa jikin gadon ya duba ta kaɗan kafin ya ce, "Kun yi magana da Faruk daga jiya zuwa yau?" Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin girgiza kanta tana fatan ba wani abu ya ce ba. Ɗan jin Uncle Buhari ya kafin ya ce, "Faruk fa ya tafi, ya ajiye leta a ɗakinsa yanzu haka ya bai san inda zai sa kansa ba. Matsalar ma ba a ga letar tasa ba sai bayan aure ya ɗauru." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Mama ta ce tana son lallami. Ƙarfin kukan Amal ne ya karu, ta miƙe zaune tana sake buɗe muryarta sosai. Girgiza kai Uncle B ya ce, "Kin ga ki shiru kake ankarar da mutane halin da ake ciki." Da sauri ta rage kukan nata, sai dai bata daina ba, dan ita kaɗai ta san dalilin faruwar komai. A yau tana da iko da kanta da ta sanar wa kowa komai, sai dai bata da wannan damar. Kenan a haka za ta ƙare rayuwarta? Ko akwai sauyin da zai zo bayan nan? Yayyar Aminatu ce ta shiga nukuwa a zuciyarta, duk ita ce dalilin komai. Ta raba ta da ya faru ɗinta mai santa da ƙaunarta tun bata san kanta ba. Ci gaba da bayani Uncle B yayi, bata ɗauki komai a maganar tasa ba, sai da ta dawo daga tunanin da ta tafi ta je na yi wa mama bayani. Abin da nake tunani ko menene aka yi wa yaron nan mai girma ne da zai sa yanke wannan danyen hukuncin. Idan akwai abin da ya haɗa kuke sanar mana, idan ya so sai a san yadda za a bullo wa lamarin. Ya kalle ta yana sake tambayar ta a karo na biyu, sake girgiza masa kai tana goge hawayen fuskarta. Ban san komai ba Uncle B, ni jiya ma tun bayan la'asar rabona da shi. Shikenan ku kwantar da hankalinku, ka a bari mutane su sani. Idan kowa ya watse sai mu san ta inda za mu bullo lamarin. Fita ya koma falon da su daɗi suke, waya ce a hannun sai na ta making calls, babu wani information akai. Yanke hukuncin kiran da dai duk bayan sun daga mata hankali, amma yana tunanin za ta iya sanin wani abu. Yana gama mata bayani ta saki salati, sai kawai ta sa kuka sosai. Ta gaji da wannan abubuwa da ke ta tasowa. A ce daga wannan sai wannan? Idan fa wani ciwon ya kama shi, ba ta ga ta zama ba. Sosai maganar ta girgiza ta, iya sanar ta Faruk zai taɓa aikata abin da zai wargaza ahalin nasu ba. Shiri ta so mai, a yau bayan shekaru masu yawan gaske za ta sake taka garin na Abuja, garin da ta yi wa kanta iyaka da shi saboda babban dalilinta. Tana shiryawa tana addu'a kuma ya zo musu cikin sauƙi, don ba za ta juri wani abu ya sake bullowa a halin nata ba. Direba ne ya iso, ya ɗauke ta da dukkanin abubuwan buƙatarta, suka ɗauki hanyar birnin na Abuja. Tasbaha ne a hannunta tana ja ba ta jin daɗin jikinta kwana biyu, haka dai take daurewa tana yin komai. Sai dai a yanzu yadda take ji jikin nata na neman rinjayarta. Addu'a take ta yi tana roƙon Allah ya daidaita al'amuran, ya kare su daga sharrin masu sharri. Mami na zaune suna meeting da clients ɗinta kiran Jafar ya riske ta. Message ta tura masa tana meeting, ta kashe wayar baki ɗaya. A gaje ta fito bayan sun gama, takardu ne masu yawa a hannun masinjanta. Hannun ta riƙe da ƴar ƙaramar jaka hannunta suka nufi motar ta. Sai da ta zauna a ciki gami da cilla jakar gefenta, sannan ta ɗaga wayar ta kira shi. Tana kishin gida a bayan motar. Mummy akwai matsala wallahi, ya Faruk ya tafi babu wanda ya san inda yake. Bayan an gama ɗaura auren shi da Amal na shiga ɗaki duba shi na tarar da letar da ya ajiye. Dan Allah mummy ko ya faɗa miki ina zai je, hankalin kowa ya tashi. Dan ta ji gajiyar da take ciki ta warware, tashi ta zaune ta ce da direban ya rage gudun motar. Kana ji na Jafar, ina ya ce ya tafi? Bai faɗa ba, ya ce da yayi nisa ne kada a neme shi. Dama aure daɗin naku zai masa bani da masaniya akai? Na zata kin sani, na ga ya zo jinki before ya accepting maganar, shi yasa ma ban sanan miki ba. Shikenan ka kwantar da hankalinka. Ban san ina yake ba amma I will try my very best na ga na same shi. Ka kwantar da hankalinka. Oke shikenan sai an jima. Ranta ne ya ɓaci, mamakin girman ƙiyayyar da daɗi yake mata ya kai hakan? A karo na biyu ya sake aurar da ɗan nata ba tare da sananta ba. Wafata tana limshe idanta, ta gaji da komai. Dauriya ce kawai da ƙarfin zuciya, amma wannan karan ya kamata ta nuna musu da gaske ita ta haifi Faruk.
Ba wai shi kaɗai ba ne kamar yadda yake nuna mata iko da gadara akan dukkan abin da ya shafe shi. Maimakon ta wuce gida kamar yadda ta saba, sai ta sauya akalan mota zuwa gidansu. Dan tabbas ba za ta bar komai ba, za ta nemo ɗanta ta dawo da shi gabanta, ta ba shi dukkan kulawar da ya kamata. Dauriyar ta ta ƙare. Da ba su isa Abuja ba sai dab da magariba, lokacin kowa ya watse sai 'yan tsirari da suka zama dole. Dadi na zaune a masallacin gidan amininsa, tun bayan da aka yi da sallar asar suke zaune a ciki ba tare da sun fito ba. Sosai tafiyar Faruk ta bige shi, har yana jin kamar ba shi da lafiya. Zuciyar shi ta yi sanyi, tabbas yana tsaurarawa a dukkan abin da ya shafi Faruk din. Ya rasa dalilin da yasa baya iya tsayawa ya saurare shi ko ya bashi damar kare kansa. Sai dai aka yi magariba da isha'i sannan ya fito, ya nufi gidan nasa yana takawa a hankali. Da motar da su da suka zo ya fara tozali, da ɗan sanin sai nufi sashen nata da zama mallakin ta ada. Wanda yake arfatun bayan tafiyar ta, taron biki yasa aka buɗe shi saboda mutane. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga, suna zaune dukkansu. Mama na daga ƙasa wajen ƙafarta, sai Amal ta matashin kai da ƙafarta tana kuka ƙasa ƙasa. Waje ne ma ya zauna cike da girmamawa ya gaishe ta. Ta amsa masa kafin suka fara zamewa ɗaya bayan ɗaya suna barin falon. Su biyu suka yi saura, daga ita sai shi. Kallonsa ta yi a tsanake, ta hango tsantsar ramar da yi wanda ba za ta wuce a wannan yau ta same shi ba. Tabbas ba abu ne mai sauƙi tafiyar Faruk ɗin, sai dai a yau za ta nuna ma Dadi kuskurensa, za ta sanar da shi abin da ya gaza fuskanta. Kabiru ta kira sunan shi kai tsaye, sai ji zuciyarsa ta ƙara karyewa. Tabbas ko menene za ta faɗa masa ya san mai girma ne, cikin girmamawa ya ce, "Ina neman gafara gida da idan na bata miki dan Allah." Gyara zama ta cikin jan hankali ta ce, "Idan na ce kamar laifi na yi ƙarya, tsakanin da kai babu abin da zan ce maka sai Allah ya maka albarka. Ka zama baya goya marayu, ka riƙe kowa naka, ayan ƴan uwanka ka kula da su da al'amuransu ba tare da ka duba abin da ya faru a baya ba. Sai dai ka yi kuskuren hukuntar da naka duk dan son hukunta mahaifiyarsa. Menene laifinsa a cikin abin da ba shi da masaniya a kai? Baka taɓa ba shi damar jin ta bakinsa ba, komai yayi laifi ne a wajenka. Baka taɓa damuwa da halin da yake ciki ba, halin da zai shiga. Duk da haka yana ƙoƙarin yi maka abin da kake so. Ina ji a jikina a duk inda yake ba a daɗi yake ba, akwai babban dalilin shi na barin mu. Na yi kuskure, ban taɓa jin abin da nake aikata masa laifi ba ne sai yau. Sai da na samu wanda zai fahimtar da ni. Tun sabon maganar da muke kenan da MD. Me yasa na kasa gane haka sai da lokaci ya gure mai? Ya zan yi da auren da ke kan Amal? Na rasa ina zan saka raina na ji daɗi dada, komai ya tsaya min. Haƙuri za mu yi mu bawa Allah komai, mu bashi lokaci mu ga yadda abubuwa za su sauya. Wataƙila ya mu idan ransa ya saki. Allah ya sa, ba na son matsala ta sake faruwa. Ina so yadda muka binne komai kada wannan matsalar ta tono shi. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar maimaito abin da ya shuɗe ba. Insha Allah hakan ba za ta faru ba. Ci gaba suka da tattaunawa a hankali cikin hikima da ta take ƙara nuna wa Dadi laifinsa. Sosai jikinsa ya yi sanyi, ya ji tsoron abin da zai je ya dawo. Duk a dalilin rufe sirrin gidan nasu ya ɓata wa ɗan nasa komai da hannunsa ba tare da ya ankara ba. Tsaki ya ja yana tuna shi, ba zai taɓa yafe mishi ba duk da kuwa ƙasa ta riga ta rufe idanun shi a yanzu, amma tabbas ya bar masa tabo babba a zuciyarsa da ba zai iya taɓa goguwa ba. Kwanan da uku a daddafi ta tabbatar da komai ya lafa, ta hau shirin juyawa. Roƙon da suka dinga yi akan ta zauna da su, Amal ta roƙi alfarmar za ta bi ta. Kai tsaye Dadi ya amince, ta haɗa kayan ta bi ta don samun nutsuwar zuciya. Hakimci take saman kujerar ta gado mai samfurin ƙargan mulki, farar tsohuwa wadda akalla ta doshi shekaru 80 da yan kai. Ba ta da abu mafi soyuwa a gare ta fiye da jikan nata, wanda ya kasance ɗa ƙwaya ɗaya tak. Hajiya Turai kamar yadda sunanta yake, wadda tsabar faranta yasa aka sa mata suna. Ga sha tsufanta tana nan da farin nata da yake haɗuwa da hutu da jin daɗi. Sanye yake da rigar samar nauyi daga gajeren wandon da ba zai wuce masa gwiwa ba. Hannunsa riƙe da football yana dukawa a hankali. Hannunsa riƙe da football yana dokawa a hankali ya isa falon. Fara'a fuskar ta ce ta daɗu, ganin abin da ya fi komai soyuwa a gare ta. Dukkan soyayya da take wa mahaifinsa ce ta dawo kansa. Da ya zama ɗaɗɗaya tilo da ta haifa a duniya bayan ta cire ta fidda tsammanin samun sa. Zama yana ci gaba da doka bal ɗin yana kamawa, ransa a ɓace babu walwala, ta san kwanan zancen. Saboda haka ta shiga yi masa kirarin da ta saba masa a koda yaushe. Burse da ita kamar bai san tana yi ba. Wani ne taɓa min kai wai? Haba old woman, san fa dalilin fushina. Na ce ku faɗa masa bana son karatun a Najeriya ma baki ɗaya kun yi. A ce a rasa inda zan yi university kamar ni sai a Kano, a Kano ma ba private university ba. Can ta kowa da kowa da 'ya'yan talakawa. Allah ya gani an cuce ni wallahi. Ka kwantar da hankalinka ka fara can ɗin tunda ya kafi. Idan ya so a hankali sai na sashi dole ya fita da kai daga wajen. Amma sai ka fara rage rawar kan nan naka ya tabbata ka natsu sosai. Ni yau rawar kai nake, haka kullum Ammi sai faɗa take min. Ke kaɗai ke so na sai anti, ni na gaji da gidan nan ma baki ɗaya. Duk babu daɗi ai taimin iyaka da abin da ya zama mallaki na. Yau dama uwarka ai ba san ka take ba. Ka rabu da su, duk zan yi maganin su don ubansu. Ka ji shalili na. Ka daure ka fara can ɗin tunda ya kafe. Old woman ya kafe ta da ido. Ko ba ke kika haifi dad ba ne? Ni ce mana, me ka gani? Kawai ki tilasta musu ki ce kin gama magana ya kai ni waje ne karatu. Ba za a kai ka ba dan gidanku. Da sauri miƙe yana sosa kai, ya wuri wuri da ita yana neman hanyar ficewa daga falon. Matsawa ya haka bansa kafin ya saka masa rankwashi a tsakiyar kai. Da ƙarfi ya saka ihu kamar ƙaramin yaro. Hakan ya sa Hajiya Turai yin salati tana tafa hannu. Kar ka kashe min shi, rankwashin nan sai ya juya masa ƙwaƙwalwa ai. Kunkuni saka ya bi falon da sauri. Hajiya duk ki biye masa wallahi. Yanzu kamar shekara nawa yake, amma bai san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Gashi ni kin gani shekaru na ƙara hawa suke, yaushe zai yi hankalin da zai kula min da dukiya?
Ya kula da mahaifiyarsa da ni. Lokaci fa tafiya yake. Ka kai shi wajen da yake kula ficin mana. Can an fi saurin karatun nan da nan sai ya gama ya dawo. Girgiza kansa yi, Hajiya dan Allah mu bar maganan nan. Kamar zan ɗauka na kai waje. A gaban mu ma yayi ƙare, no ba zan taɓa wannan gangancin ba. Juya masa baya dai tana magana ƙasa ƙasa. Sallama ya mata ya fita dan ya san idan ya bi mata rigimar da za ta sa shi a gaba ta yi masa ba kaɗan bace. Bayan mota sai faɗa da addu'a shirya ga tilan ɗan nasa, duk wanda ya san laifin da mahaifiyarsa ne. Ta ki barinsa samsi masa nagartacciyar tarbiyyar da ta dace da shi. Tun da ƙofar zauren gidan zaka tabbatar da sun samu canji ta kowane ɓangare. Tana zaune a gaban ƙofar ɗakin ta yi tagumi tana tunanin rayuwa baki ɗaya. Idan aka ce mata komai zai canza wa rayuwarta ta juya mata baya cikin ƙanƙanin lokaci za ta masa. Tun bayan fitowarsu daga police station bata sake samun nutsuwa ba. Magana ta zagaye kowane lungu da sako na ƙauyen nasu. Ba ta da damar fita nan da can sai ka ji ana yar mata da magana. Dalilin haka ta hana kanta fita. Gashi komai ya tsaya mata na abin da ya danganci sana'arta. Jikin baba ya sake matsawa sosai, hakan da suke jiransa ita da Yalwati. Duk da ƙarfin jinyar mata Yalwatin ce. Ita kanta tana buƙatar a kula da ita don ba isasshen lafiya ce da ita ba. Karima ce ke ɗan leƙuwa lokaci zuwa lokaci tana duba su ta tafi. Da haka ake rayuwar, cikin ƙanƙanin lokaci ɗan jarin nata ya ƙare sai 'yan dabbobin da suka rage mata. Tabbas ko haka aka bata ta gane kuskurenta, tana ji aranta bata kyautawa Aminatu ba, duk da a tunaninta ta aikata hakan ne don taimaka mata, amma tabbas ta yi kuskure. Ta ina ma za ta fara neman ta? Ta haifa abin da yake cikin ta ko yaya? Wannan tunanin biyu ne suka sake saka ta shiga cikin matsanancin tashin hankali. Cikin dare jikin babu ya sake rikicewa, babu wanda ya rintsa a gida. Wani irin abu yake fitarwa daga bakinsa. Alatila da safe suka nufi asibiti bayan ta bawa Nura sallaman ɗaukar guda cikin dabbobin da ya kai kasuwa wajen mahauta su siya saboda kuɗin asibitin da za a buƙata. Ba karɓe shi ba har sai da Nuran ya kawo kuɗin, sannan aka buɗe masa fayil aka karɓe shi. Duk hanyar da take tunanin za ta same shi ta bi, ta yi dukkan ƙoƙarinta amma babu wani labari. Sosai zuciya da ruhin ta suka kosa da abubuwan, tana buƙatar wanda za ta faɗa wa damuwarta. Tun bayan rabuwarsu da daɗi ta zama mace mai matuƙar tsauri, ba ta barin kowa ya raɓe ta, ba ta sabo da kowa balle ta sake jiki. Agogo ta mayar da kanta koyaushe cikin aiki take ba dare ba rana, duk dan son ganin ta manta komai. Sai dai a halin yanzu ta karaya, zuciyarta ta yi laushi ainin. Tana son wani a kusa da ita da zai jibanci al'amuranta, ya saurari kukanta, amma waye? Ba ta da kowa a halin yanzu sai babbar yarsa da ta rage da ke zaune a cikin garin na Kaduna, wanda ita ma girma da ɗawainiyar 'ya'ya da jikokinta kaɗai ya ishe ta. Ranar da ta fi wajen mitin ɗin su can ta nufa da niyyar ta sanar da ita kukanta, sai kuma ta tarar da ita ita ma da tata matsalar. Dole ta hakura ta ɓoye nata har ta baro gidan. Kwanan ta kusan 4 bata sake leƙa waje ba, jinya take sosai jiki da ruhi, komai baya mata daɗi. Tana jin ta kamar a yanzu komai yake faruwa. Duk abubuwan da shafe su a babin rayuwarta a baya, yanzu sun dawo mata suna mata amsa kuwa a kanta. Rashin uzurin daɗi da yanda yake rufe idon sai kasa gano gaskiyar komai ya sake jefa rayuwar ɗansa a wani hali. Ba za ta taɓa bari rayuwar ɗansa ta salwanta kamar yadda komai ya canza mata a rana ɗaya tak ba. Bai taɓa tunanin zai shiga damuwa kamar haka ba, sai gashi komai ya kakare masa. Tafiyar da ta ƙara sashi a wani yanayi. Maganganun da nake kai kawo a cikin ransa, babu abu ɗaya da ta taɓa faɗa masa da bai zama gaskiya ba. Sai gashi yana jin sansanin abin da ya faru a baya. Duk da ya rufe babin nan a rayuwarsa, amma kuma wani ɓangare na zuciyarsa na son sanin komai. Wataƙila haka zai taimaka wajen samun haske a wannan sabuwar matsalar da ta same su. Ita kaɗai ce za ta sanar da shi komai, sai dai ya san ba za ta taɓa sauraron sa ba. Duk da kasan zuciyarsa na nan akan bakansa na abin da ya aikata mata shine daidai da ita, amma kuma yana jin kamar bai mata adalci ba, kamar yayi tsauri wajen yanke mata hukunci. Duk da abu ne da ya shafi mahaifiyarsa da ɗan uwansa shigiƙinsa, amma kuma da ya bata dama ya ji wani ɓangare na labaranta, sai dai kash bai yi hakan ba. A lokacin ma san bai jin zai iya bata wannan damar. Yadda zuciya da ruhinsa suka azabta da abin da ta aikata masa, bata kyauta masa ba, bata kyauta ba. Murginawa yana gyara kwanciyarsa, zai ɗora tunaninsa mama ta turo ƙofar ɗauke da wayoyinsa da ya baro su ya sha saman teburin falonsa. Mika masa ta yi duba kiran, miss call ɗin MD ne. Shafiya manta sun yi za su haɗa yau ɗin. Tashi ya yi shirya kansa ya sauya shigarsa daga doguwar lafiya zuwa farar shadda da hula ya fita. Kai tsaye gidansa ya nufa, ya shiga ya nufi babban falonsa da yake ajiye da wani bako mai muhimmanci a wajensa. Rayuwa ta gidan bayan Allah na rayuwa ce mai cike da kyautatawa da mutuntawa. Na gama gane halin kowa a gidan na kuma ci alwashin zama da su da halinsu zuwa ranar da za mu rabu. Tun na san ba za mu taɓa dawoma a hakan ba, dole wata rana zan tafi. Iman ba ta da matsalar komai, girma da wayo kawai take karawa abinta. Duk wani abu da za a buƙata nata, Anas na san mata shi tun kafin a nema. Kun san an ce mai dawawa, hakan ya ƙara mishi matsayi babba a zuciyata. Ina jin sa kamar wanda aka aiko shi don ya taimaka wa maraicin mu ne da ita a lokacin da muka rasa madafa. Ina zaune ina ninke kayan na wanke da rana, Ramla ta shigo a gajiye ta faɗa saman gadon, tana sakin nishin gajiya. Makaranta akwai wahala wallahi. Bayan wuya na ce mata ina dariya. Kafin daɗin fa. Ai ko kin ji na ji labarin an ce post UTME ta fito fa. Inna lillahi, ka ji yadda na ji? Allah ya sa muna da rabo, karatun nan shine kaɗai hope ɗina. Na faɗa a sanyaye. Insha Allah zaki samu. Akwai abokin babanmu wani professor, kuma na sanya Anas ya yi masa magana. Ni ma don cut off mark ɗina ne JAMB bai kai na BUK ba, shi yasa na canza North West. To Allah ya sa, kin ga har na ji kamar ba ni da lafiya wallahi. Allah ya sa mu ji alkhairi. Amma ta ce ina ci gaba da aikin da nake. Sauya kayan jikinta ta yi ta nufi kicin don samu abin da za ta ci.
Da daddare kamar yadda muka tsara, Ramla na koya min karatun da ya shafi addini. Ba laifi ina karuwa sosai da ita. Duk abin da kake da interest akai kana tsayawa ka koya sosai, hakan ce ta faru da ni. Zamana da suna gane ban san komai da ya danganci addini ba, daga karatun sallah sai dan abin da ba za a rasa ba. Bana mantawa a makaranta na koyon da zan kula da kaina yayin lokacin al'ada. Shi yasa na dage nake takura ta a kullum tana ƙara min sanin abin da ya shige min duhu. Da hannunsa ta yi a bayansa abin da ya zama masa al'ada ya shigo ɗakin namu da sallama. Kusan sati guda kenan baya zama sosai a gida. Aiki ya masa yawa kamar yadda Najiraliya na faɗa. Daina karatun muka mai da hankalin mu wajensa. Bai ƙara so ciki ba ya tsaya na kallon mu. Bai ƙara so ciki ba ya tsaya na kallon mu. A tare muka haɗa baki muka gaishe shi, ya musa a sake kafin ya fice. Congratulations, sai jiran admission kin ci post UTME. Rana ta farko da na ga babu wannan cunkushewar a fuskarsa, a sake yake amsa min yana yi yana min wani kallo. Yana fita muka rufe karatun muka yi ɗakin Hajiya don sanar mata. Ta yi murna sosai ta saka albarka. Dan ranar ban iya rantsawa ba. Tun bayan tsawon lokaci yau na ji alamun ina da rabo a rayuwar nan. Haka na tashi da safe cike da farin ciki da walwala. Tsokana ta sa Hajiya da Altina suka ta yi ina dariya. Da wurin ma gama aikin mu da zami, ranar da ba Altina kicin ina koyan abubuwan da ban taɓa sanin suna existing ba sai yanzu. Cikin hukuncin Allah admission ya fito. Sunana na jerin sunayen farko da suka samu. Na yi farin ciki da na yi kuka sosai na gode wa Allah saboda na san ba wayona ba ne ko dabara ta. Tun daga lokacin da tattara dukkan damuwata na watsa ta a bayana, na shiga shirye-shiryen sabuwar rayuwar makaranta. Inda ya sai so mu canja min da ya shiga ɗore min kai, duk lokacin da yake gida yakan tabbatar da ina falo a zaune. Duk hirar da za a yi sai ya sako ni a ciki, ta ƙarfi da yaji yake ƙoƙarin ganin sai na sake da shi. Ina lura da yanayin Hajiya kamar ba ta son hakan. Duk sanda zai min wata magana sai ta kawo abin da zai sauya akalan magana zuwa wata daban da bata shafe ni ba. A haka aka fara registration da screening. Shine dai wannan karan ma ya shige min gaba akan komai, sannan duk kuɗin da aka buƙata shine ya ba da su. Duk da na so yin wani abin da kaina, sai dai sanin halinsa yasa na haƙura na zuba masa ido. Kwana wajen uku sannan na samu ne screening din. Na gama ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya mai ɗauke da zagayayyun kujeru na ji an zauna a gefe na. Ɗaguwa ne da nufin ganin waye. Hannu ya sa ya nuna na cike da mamaki ya ce, "You?" Sai dai kamar ban gane shi ba na juya kaina gefe. Gefen da na koma ya dawo ya sake zama yana leƙen fuskata. Ji mana, wa kake nema ne please? Wa kake nema ne please? Na watsa mishi wani kallo. Dan tsaf na karance shi ɗan rainin wayo ne ajin ƙarshe. So kansa yi kafin ya ce, "Shit, kin iya rainin wayo wannan babe ɗin wallahi. Ke ce dai ta ranar exams ɗin nan na gane ki. And so? And so? And so?" Ya shiga nanatawa kamar karatu. Sai kuma ya bigi gefen kujera yana fitar da ƴar ƙaramar iska daga bakinsa. Sai kuma ya murmushi mai ɗan sauti. "Can we be friends?" Ya ce na miƙo min hannunsa. Bin hannun ne da kallo kafin na girgiza kaina ina sake matsawa kaɗan. Ba na ƙawanci da maza. In fact ban ma taɓa ganin ka ba sai yanzu. Sai kawai na saki jiki da kai. Ka ji matsalar 'yan matan garin nan kenan, ƙauyancin masifa. Go to hell. Ya ce na miƙewa. Da idan narka shi haye ba wajen cikin tafiyarsa ta 'ya'yan da suka jiƙu da hutu. Murmushi na sake kaɗan ina mamakin sa. Gefe na kalla ina sake sakin murmushi. Ido na ya sauka cikin naya Anas. Yana tsaye har da hannayensa, fuskar nan tasa a gimtse. Da sauri na ɗauki tarkace na nufi wajensa, ban san tsawon lokacin da ya ɗauka a wajen ba. Ina ƙarasawa ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya gaba abin shi. Ta da mota ya muka fita daga makarantar, gefen window nake kallo ina ganin yanayin garin. Tsaki yake yi tunda muka fito, ban kula shi ba. Haka ban kalli inda yake ba ma balle na san halin da fuskarsa take ciki. Murya a cunkushe so magana. Idan har kin san irin wannan ƙananan yaran zaki dinga kulawa ba karatu ba, sai ki sanar da ni tun farko ne daina wahalar da kaina. Juyawa ne da mamaki na kalle shi idan sana kan titi ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Sai ne shiru kawai na mai da kaina waje, ina mamakin fushinsa. Har muka isa gida bai sake magana ba, fita ne na bar shi a mota dan na ga bashi da niyyar fitowa. Ina shiga na tar da Altina na faman zagaye goye da Iman. Murmushi ne na gaishe ta, ba ƙaramin girman matan nake gani ba. Domin ita dai na karɓe ta na shiga ciki. Ɗakin Hajiya na leƙa na sanar da ita mun dawo. Kada ran kada hanta amsa ta ci gaba da abin da take. Kwana biyu akwai canji sosai a yanda take min, sai dai na ɗau hakan a matsayin wani ɓangare na ɗan adam. Ba lalle ne ko da yaushe ya zama kamar yadda ka san shi ba. Idan ma babu wata matsala ai akwai larura. Za ta iya yiwuwa ba ta jin daɗi ne, sai ban wani damu ba, na ci gaba da al'amura na yadda na saba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.